Sadakar Yalla kashi na 7. A hankali ta fara buɗe idanunta tana bin ko'ina na wurin da take ganin sa baƙo a idonta da kallo. A kwance take kan wani shimfiɗa a ƙasa da ta kasa gane meye wannan, wace irin tabarma ce. Kanta take bi da kallo, ita ce dai bata sauya komai ba da shigarta ta Fulani. Tafin kafarta ta ji ana shafawa a hankali, wanda ya sa ta saurin kallon wurin kafar nata. Gani ta Abdulahad ne zaune ya ɗaura kafafunta duka biyun a cikinsa yana shafawa a hankali, da alama ya yi nisa wurin tunanin wani abin. Gefe guda ta kalla, nan ta ga su Samir da Nura can gefe, gaban su take away ne, da alama abincinsu suke ci hankali kwance, don su ba sa ganin wai don sun kawo Shatu inda suke rayuwa suke kwana sun yi wani gagarumin laifi. Ganin su duka ta kaman masu dambe. A hankali zuciyar da ta fara kisiya mata ko dai kidnappers ne. Buɗe baki dai tare da kwarma ihu iya ƙarfinta tana kiran sunan Gwaggo. Mikewa ta da sauri tana waige-waige ko za ta ga hanyar fita, amma babu. Tsoro ne ya kuma kama ta, kuka ta sa tana ja baya tare da haɗu da Harry wanda bata san tare da haɗuwa da Harry wanda bata san da shi ba. Ido biyu suka yi ta ga inyamuri riƙaƙƙe irin wanda baban Fulfulde ke faɗin mata yan shan jini ne, ko kiranta suka yi a binni in ta je sai da nono kasuwannin binni, to kar ta je. Allah sarki yaranta. Ganin bata san kowa ba kuma duka tsoron su take ji, da ta rasa inda za ta nufa sai ta nufi Abdulahad. Da gudu ta yi bayansa tana lafewa tare da kankame sa kam. Wayyo Hamma, ka yi haƙuri don Allah ka bar da ni nan, tsoron su nake ji. Kasa magana yayi sakamakon jin dukiyar Fulani ta sun yi masa kwanciyar kawara a gadon bayansa, gashi babu daman taba su, ko ya ji sanyin raɗaɗin zugin azabtacciyar sha'awar ta da ta bijiro masa a daidai wannan lokacin. Hawayenta ne ya ji suna sauka masa a baya, wanda a hankali ya juyo yana raba jikin shi da nata. Dago da rinannun idanunta ta yi wanda har sun kumbura saboda kuka tana kallon sa. Gani ta ya duka gabanta yana zubewa kneel down kamar wanda ya mata zunubi. Hannunta ya kama a hankali yana haɗawa da nashi, cikin wani irin sarƙaƙƙiyar murya wadda bata taɓa jin sa da irin ta ba ya fara cewa, "Shatu, ina son ki, ina jin abubuwa masu yawa a tare da ki. Shatu, dan Allah ki yarda da ni, ki aure ni koda na sati 3." Shiru yayi maganan tasa yana ɗaukewa sakamakon wani irin abu da ya ji yana masa yawo tun daga ƙasar kafarsa har kwakwalwarsa. Nura ne a zuciyar shi yake cewa, magana Abdulahad ya yi kama da ta masu gaskiya, wato yana son Shatu. Amma kuma idan na tuna da waye Abdulahad dan asalin dangi, waye mahaifin shi, mahaifiyar shi, sai zuciyata ta karaya. Dan in dai ba Hajiya Ammi ta ga Abdulahad a gadon asibiti ba ne an ce in ba Shatu ba zai rayu ba, to shine za ta iya amincewa da magana auren sa da Shatu, shi ma ba wai dan tana son hakan ba. Shiru yana kallon yadda Abdulahad ke shirin ficewa a hayyacinsa, abin da bai taba ganin yayi wata ƴa mace ba. Abdul ne duk izzarsa ya sauke ƙasa yana tsugunne gaban mace, wai yau yana neman soyayyarta. Sunan dare ne, amma hasken da suka yi connecting na solar ya sa shi ta ganin yadda Abdulahad ke tsiyayar da zufa kamar ruwa. So yake yi mata magana amma ya kasa. Tsoro ne da tausayin sa ya kama ta. Saurin sunkuyawa ta ƙasa inda yake tana sa hannunta tare da goge masa gumin da ke sauka masa. "Amma baka da lafiya ne?" "Ciwon son ki nake yi, Aishatu." Ta ji muryar Samir yana buɗe "Ciwon son ki ne, Aishatu." Ta ji muryar Samir yana buɗe ma abokinsa hanya. "Ya haƙuri, me zan maka? To kar ka mutu fa. Gwaggo ta ce idan numfashin mutum na ɗaukewa mutuwa zai yi, kuma ko a hanya muka gansa mu basa ruwan da ke tare da mu da kariya. Idan babu ruwa sai mu basa nono saboda kariya ce gare sa." Samir ne cike da iskancin sai ya ce, "Wani irin nono kenan, breast?" Wani kallo Abdulahad ya watsa masa ganin yana shirin lalata masa komai da iskancinsa. Wannan yasa Samir jan bakin sa ya shiru. Nuruddin kuwa dariya ne ta kusa kama sa. Muryar Shatu na rawa take faɗin, "Hamma, me kake so ka bar Shatu? Ki bar son wanzan, ki so ni, ki yarda da ni na aure ki a satin nan, mu yi rayuwa, na ga rayuwata da ke kamar kamin rabuwar mu." Shiru ta idan bata fahimci inda maganar tasa ta nufa ba. Hannunta ya kama yana matsa mata a hankali, wanda ya sa ta dawowa daga tunaninta tana zuba masa idanunta. "Please Shatu, dan Allah." Yayi maganan kamar wanda ruwa take gab da shanye kansa. "Kin yarda Shatu zaki aure ni, ni kuma kina so na?" Murmushi ta masa tana kada kanta tare da cewa, "Ka taho mu je ka mai da ni wurin Gwaggo, za ya neme ni, ban taba kaiwa haka a waje ba." Murmushi yana cewa, "To ai sai ki ce mata kina wurin mijinki ne." Cikin sauri ta sa hannayenta tana rufe fuskarta da alamun kunya. Murmushi yana cewa, "Mu tafi matana da'iman. Aisha, tsaya ki ci abinci kafin ki wuce." Nura yayi maganan yana ɗaukar take away na gabansa. "A'a, na gode, ai gobe ma zan dawo sai na ci." Murmushi Abdulahad yana kallon narkakkun idanunta wanda kullum idan ya kalla yake ganin ruwan.
Ruwa sun kwanta a saman su kamar mai shirin kuka, amma ba hakan ba ne, haka idanunta suke ga su bata iya ware su, duk kuwa buɗe su da take yi. Sai da safe ta musu a tare suka fita, har rugansu ya shiga da ita har zuwa bayan bukkansu. A hanya haka ya gama kwarkware mata duk tunanin da sai da ya tabbatar ya dasa mata son shi a yini kuma lokaci ɗaya. Sannan ya tafi yana cewa gobe zai zo da safe su tafi kiwo tare. Murmushi tai tana nufar bukkansu inda ta ga Baba Fulfulbe tsaye da fitilar a ci balbal. Ta ce, "Kina lafiya? Ina kika tafi kika yi wannan nisan zango?" Murmushi Shatu tai tana nufar cikin bukkansu tare da cewa, "Gwaggo, ba fa nisa ne ba, shine kike son tada hankalinki ko? Ina na je zan dawo, ba gani ba. Kai yanzu Samir, ya ake ciki ne? Ni fa ina buƙatar ta kusa da ni. Ba na jin zan iya ƙara kwana 2 ban sadu da Shatu ba, kuma wai ina a gayyaci na, kuma ina a hayyaci na." Haba, kar ka zama sarkin azuza mana. Komai fa yayi ready. Gobe iyayen da muka sayo haya za su taho nan a nema maka auren a satin nan ai komai. Abu na gaba wurin tarewa ne. Samir yayi maganan yana kallon su duka. Murmushi Nura yayi yana cewa, a ku samo iyaye mana na ƙarya, wurin tarewa ne zai muku wuyar samu. Kuna dan haura rugar nan, ai gari ne cikin Zaria. Sai ka sayi gidan nan tun da ka rantse sai ka yi lalata da 'yar mutane, hankalinka zai kwanta. Sannan ka koma gidan su Ami, sai ka auri matar da ka shirya aure da gaske, ba Shatu ba, dan yaudara ce, ba son ta kake ba. Ni dai ina jiya maka Abdul. Magana Samir zai yi sai Abdul Ahad ya katse shi yana cewa, da Allah ka bari da shi, dan Allah, da Allah bari da shi yayi mana. Ya katse shi, da Allah bari da shi yayi ta yi. Idan fa iskanci ne da lalata mata, babu wanda cikin mu baya yi. Kuma sannan ai wannan ba cutar da zai yi ba, aurenta zai yi, daga nan sai na tafi. Idan sun ji shiru ai dole ta yi aurenta. Kaga ai ba cutarwa ta. A baki Nura yana miƙewa tare da ba su wuri. Su kam ci gaba da plan suke yi abin su, dan Abdulahad har ya ga nasararsa akan Shatu. A hankali yake tafiya tare da bin ƙauyakun Fulanin kamar yadda ya bar shi shekaru 3 baya. Babu tsoro a zuciyarsa, abin ga zuciyar soja. Sanye yake cikin shigar tracksuit masu masifar kyau, fuskar shi cikin bakar tabarau. Motarsa ya aje can bakin hanya don babu hanyar shigowarta. Tafiya yake yi mai dogon zango. Wurin ne ya gan shi fafalan daji, babu alamun wani halitta ya taɓa rayuwa a wannan wurin, kamar ba a nan ne suka yi rayuwa da Shatun nasa ba tsawon shekaru 3 baya. Tuno da maganar abokin nasa da yake cewa Fulani ba mazauna ba ne, idan sun zauna a nan jeji iyaka su yi shekaru 5 za su matsa zuwa wani jejin rigar. Cikin kiɗima yake zara tabarau ɗin fuskarsa, manyan idanunsa sun ƙara fitowa sun yi waje, lulu idanun nasa sun yi ja. Kansa ne ya ji yana sara masa kamar zai faɗo. Cikin wani irin murya kamar sautacce yake faɗi, "Shatu ki zo, Shatu kar ki bar ni. Ina kika tafi? Ina kika tafi baki jira dawowa na ba?" Tace, Ina mahaukacin son ki, kuskure ne a da." Hamma ya ji muryarta ta bayansa. Cikin sauri ya juya yana ware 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 ina iyakan jin muryar, yana warware ina yake jin muryar nata. Ganin babu kowa sai bishiyoyi da sararin dajin Allah ya sa shi fahimtar gizon muryar nata ne da ya saba ji a kullum a kuma koda yaushe. Shatu ya kira sunanta cikin wani irin ƙara ji wanda ba a barcin nasa ba, har a farke miƙewa yana kiran sunan Shatu. Kallonsa Samir yayi a haka, Nuruddin, kai lafiya? Mafarkin me kake yi haka? Ƙwarai da gaske ne kana son Shatu, tun da gashi har mafarkinta kake yi, cewar Samir yana takowa inda Abdulahad yake da ya tashi daga barcin da yake yi. Sauke numfashi yana dafa kansa da har a lokacin sara masa yake, kamin ya girgiza kai yana cewa, a'a, ni ba son ta nake yi ba, kawai sha'awar ta nake yi. Sha'awar ta kake yi? Nuruddin ya yi maganan yana bin Abdulahad da wani irin kallo kamin ya kawar da idanunsa ƙasa yana girgiza kai. Ya dai malam, sai wani girgiza kai kake kamar kutu kamar kutu? Ni fa na kasa gane meye alakar ka da Shatu ne, ko dai kai ma kana so ne? Duk inda an yi magana ta sai ka kawo wani abu na miskili. Ya dai Nuruddin? Na miskila. Ya dai Nuruddin? Samir ya yi maganan yana kecewa da wani iriyar dariya na tantiranci. Jin haka da Abdulahad ya sa shi miƙewa daga kwancen da yake yana kallon Nura da sauraron jin mai zai ce da kan furucin da Samir ya yi masa. A'a kai, ban san haka. Me yasa zan so my best friend girlfriend? Wannan ai shashanci ne kawai. Gani ne Abdul yaudara ce ya shirya. Wannan soyayyar ba gina ta yake son yi ta tubalin gaskiya ba. Nisawa Abdul ya a zuciyar shi yana cewa yanzu kai magana. Ci gaba da cewa Nura don Allah Abdul ka natsu kuma fuskanci abin da ya kawo mu. Mu yi mu bar wannan wuri, ba mu yi shiririta ba. Kai maza kai istighfari, auren ne kake kira da shiririta? Raya sunnan ma'aiki Samir ya yi maganan yana fiddo masa da makirarrun mayaudaran idanuwansa waje. Banza Nura ya masa yana miƙewa tare da faɗin, "That is the truth, gaskiya nake faɗi maku, kar a dawo a yi nadama tunda ba aurenta za ka yi don ka zauna da ita har muddar rai ba." Haɗa ido Samir da Abdul suka yi kawai sai suka saka wani iriyar dariya mai ban takaici na shahara da rashin nadama akan komai. Abdul ne ya dakata da dariyar nasa yana cewa, "Kai kaga na yi maka kama da wanda zai yi irin wannan auren kuma wai ya zauna da mata har muddar rai?" Bai jira mai Nura zai ce ba, ya juya ga Samir da sai a yanzu ya daina dariyar, yana kallon yadda Abdulahad ya fara huci dan maganan ya fara sosa ransa, dan maganan ya fara sosa ransa sosai. "Abdul, mu je, kaga yanzu ma ake kira na." Samir ya maganan yana dafa Abdulahad wanda ya sauke numfashi a hankali yana furzar da iska mai zafi. Kallon gefen su yana ɗan jan ƙaramin tsaki kafin ya ce, "No, ka je kawai, ni yanzu zan je na duba Shatu." Yana kan faɗin haka ya juya yana ba su wuri da ido suka bi shi da kallo. Shiru Samir yana tunanin abubuwan da suka faru a yan taƙin wannan lokacin. Kana ya juya ga Nura wanda ya juya masa baya yana ci gaba da aikin shi. Tsaye Shatu da Wanzan suke, sai hirarsu suke yi na masoya. Shatu sai da kai take tana kunya, dan ita in ta tuna ita tuni ta fara mantawa da maganan Abdulahad, gani take kawai wasa ne yake mata da yan binni da suka saba yi masu Fulani idan sun gansu a wajen gari. Wannan yasa ta saka Abdulahad shi ma a wancan sahun. Yanzu Wanzam, a satin nan kenan za a yi mana shaɗi. Umma ta amince kenan? Gada mata kai yana murmushi tare da lilo da sandarsa yana faɗin, "Babba ne ya amince da auren, ya ce ta yi haƙuri." Nisawa Shatu tana murmushi kamin ta ce, "Ai na yi ma wa gwaggo magana kamin a mana aure ta nemo min iyayena." Saboda kamin Shatu ta ƙara maganan ita dai bata ga zuwansa ba, gani ta ya saba dan Fulanin a kafaɗin shi ya kalli sama suna lilo, kan shi a ƙasa. Ji ya tam ya buga Wanzam da ƙasa. Wani irin siririn ƙara Wanzam ya saki mai kuma ƙarfi wanda ya sa Shatu buɗe baki tana fasa gigitaccen ihu. Cikin harshen Fulatanci take kwaɗa kiran baban Fulfulle tana faɗin, "Hamma Abdul zai kashe Wanzam." Wani irin bol yayi da Wanzam sai da ya bugu da bukkan da ke kusa da su, ji kake bam tamkar saukar bam. Wannan yasa Fulani ragar fitowa a gigice, kowa na kiran sunan Shatu da Wanzam. Masu sanda na ɗauka, masu zuwa hannu rabbana na ƙarkowa inda Shatu da Abdulahad suke. Wanzam kuma na can ya bugu da bukka, jinsa da ganinsa ya ɗauke a lokaci guda. Babu abin da yake ji sai hayaniyar yan uwansa Fulani wanda sun iso dab sai su ja tsaya, sai su ja su tsaya. Rufar Wanzam ya kuma yi caraf ya ji Gwaggo ta riƙe hannun shi tana kiran sunansa kamar haka, "Abdul Ahadu, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne tsakaninku?" Wani irin zufa ne ke sauka masa kamar wanda ya yi wanka da ruwa. Shatu kuwa lamarin Abdulahad a wannan lokacin bata taba kawo masa irin wannan zuciyar ba. Liman ne ya fara ya dafa zuciyarsa tare da yi masa 'yan addu'o'in nasu kamin ya kalli Gwaggo tana faɗin, "Zuciya ce kawai, yana da zafi ƙwarai." Nisa baban Fulful da tana kallon Abdulahad da Abdul da idanunsa suka sauya suka kada tana cewa, "Me ya faru dan nan?" Iskan bakinsa ya furzar mai cike da takuci kana ya ce, "Shatu ta wace, me yasa wancan yake keɓancewa da ita bayan matata ce? Ni zan auri Shatu kuma na faɗa mata duk ranar da na ƙara ganin wani namiji da Shatu to tabbas lahira gwaggo za yi bako, uwarsa za ta haifi wani." Tsayawa kowa yi har liman, kowa mamakin furucin Abdulahad yake yi na kansa tsaye cewa da yana son Shatu. Daga kafafunsa yi wanda idan yana tafiya tamkar wani exercise saboda sauri, yana da zafin jini kamar yanda yake da zafin zuciya. Da ka gan shi kaga namiji tsayayye mara son wargi, kuma gashi soja, ba sai na faɗa muku zuciyar sojan ba. Ganin ya ɓace ya sa Shatu tsugunnuwa tana rushewa da kuka tare da kiran sunan Wanzam. Liman ne da siya duka suka tsugunno inda take suna rarrashin da tare da faɗin, "Wanzan nata insha Allahu babu mai raba su sai mutuwa." Cike da masifa da tijara ta irin masifafin Fulanin nan ta fara faɗin, "Au, abin da za ku tsaya faɗi kenan liman? Ni jibi yanda kuka bar min Wanzam rai ga hannun Allah, me ya mawa soja da zai masa irin wannan duka? Duk ta kan shegiya Shatu wacce ba a san asalinta ba. Tuni nake faɗin Wanzan ya rabu da yarinyar nan. Ai ka gani dama na faɗe ka ita ba komai bace a rayuwarka face musiba, tun yanzu ka fara gani ai." Nufar Wanzam ta yi, Wanzam ko da ke miƙewa a kalale, Ina aradu, babu wanda ya isa ya raba ni da Shatu, ni ne mijinta, babu mai raba mu." Wanzam yayi magana a fusace. Gwaggwane da maganan Umma ya fara kai ta makura. Ta kalli Umma tana maida mata magana cewa, "To alhamdulillah, ko babu Wanzam Shatu ta samu wanda Ya fi wanzam. Kuma a kullum ina maki gargaɗi akan ki daina alakanta min jika da 'yar zina, amma kin kiya. To dama ina maki kawai shine na surukuntaka tsakaninmu, amma yanzu babu sauran mutunci don babu wata alaka tsakaninmu. Kamar yadda kika ce wanzam ba zai auri Shatu ba, haka ni ma na ce Shatu ba za ta auri wanzam ba. Wuri ne ya fara kamcewa, kowa na faɗan albarkacin bakin shi, yayin da wata ci gabar cewa dama ni tuni ba son Shatu ta auri wanzam nake yi ba, na dai biye ne saboda son abin da take so, amma a yanzu ko da zan ga gawanta ba zan bata wanzam ba. Ƙwarai wannan gaskiya ce, cewar ya windo, don ita a kafurgar mace ce marar tsoro. Duk masifan umman wanzam ta fita ta fita sama da ƙasa. Jin wurin ya fara hayaniya, masifa na ɓallewa ya sa ta miƙewa da gudu tana nufar bayan bukkansu. Jiyo hayaniyar take yi har nan, wannan yasa ta miƙe tana barin gurin tare da nufar jejin da take kai shanayenta kiwo.